Jajirtattun injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Me kamar zuwa shi kan aika. Najeriya muna neman canji, a baiwa Madugu dama ya gwada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron wannan shiri namu na jajirtaccen injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda ya gabata, shiri ne wanda jajirtacciyar amana, wato Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia, ta ɗauki nauyin kawo muku ƙarƙashin wannan kamfani namu na Abban Nawal Ventures, wanda ni Anas Adam Abu Nawal nake gudanar da shi. Kafin mu tsunduma ko gabatar muku da a bako ko bako da muke tare da ita, za mu so mu mika saƙon ta'aziyar mu ga jagora injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso a bisa rasuwar ɗan uwansa Alhaji Inuwa Musa Kwankwaso, mutum nagari, mutum mai kirki, mutum na jama'a. Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ce makoma tare da shi da zuri'arsa da suka rasu, Allah ya ba su haƙurin rashi. A kazalika muna mika saƙon ta'aziyya na rashin mahaifinsu da aka yi kwanakin baya, Alhaji Musa Sale Kwankwaso, a dattijo na gari, dattijo na ƙwarai. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makoma tare da shi. Wannan kamfani da wacce ta ɗauki nauyin wannan shiri, Hajiya Musulman Kwankwasiya Saudi Arabia, tana miƙo saƙon ta'aziyya. Idan muka juyo kan bakon da muke tare da shi, shin wannan shiri na jajirtaccen injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, masu sauraro suna so su ji wai wanne bako ne wannan shiri ya katarin kamu a gare ka ko gare ki? Wannan bako, masu sauraro suna so su ji daga gare ka.
An jefa mu za mu tafi.
Allah ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam.
Ni ce Hajiya Ummu Suleiman a Saudi Arabia. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ina miƙo gaisuwa ta ga jagoranmu da Kwankwasawa na duniya sakamakon wannan rashi da muka yi. Allah Ubangiji ya jaddada rahama a tare da shi. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ba iyalansa haƙurin rashinsa. Wannan kamfani na Abu Nawal wanda na ɗauki nauyin gabatar da shi, insha Allahu Rabbi, nake farin ciki da munna da cewar mu jajirtattu na 'yan Kwankwasiya, insha Allahu Rabbi, wanda yake babu gudu babu ja da baya, insha Allahu Rabbi, sai abin da ya ture wa buzo na insha Allah muna nan bakin rai bakin fama. Muna yi wa jagora fatan alkhairi da ahalinsa gaba ɗaya su. Mune wa Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da ahalinsa da sauran Kwankwasawa na duniya da mutanenmu na nan Saudiya gaba ɗayan mu, tun daga kan su Hajiya Hauwa Garkuwa, su Hajiya Mariya Ali Zage, su Hajiya Hauwa Lelan Kwankwasiya, gashi nan dai muna da yawa ba za mu adadu ba. Insha Allah Rabbi ina miƙo wannan gaisuwa ta fatan alkhairi insha Allah.
Kenan dai wannan shiri ya yi katarin kawo wacce ta ɗauki nauyin wannan shiri kenan. To jama'a dai kun ji ba magana daga bakin mai ita. Wannan shiri yana kuna tare da ni Anas Adam Abu Nawal mai gabatar muku da wannan shiri a bisa a ɗaukan nauyin ita wannan baiwar Allah, wato Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia, kuma haifaffiyar jihar Kano, kuma mazauniyar Saudi Arabia, wacce take tiritiri da ɗawainiya da Kwankwasiya. Kun ji dai daga bakinta irin yadda ta miƙo saƙon gaisuwar ta'aziyya da kuma saƙon gaisuwa ga 'yan uwa da abokan arziki kafataninsu na Saudi Arabia ƙwarai da gaske. A kafin shirin mai tsunduma sosai cikin siyasa, so za mu ji wai Hajjaju, menene ya ja ra'ayinki na ganin kin ɗauki nauyin wannan shiri? Domin an zo da sunaye da yawa a jere, amma a cikin sunayen nan a kika zaɓi a jajirtattun injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ita hankali na na tsaya akan jajirtattun yan Kwankwasiya na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda cikin yardar Allah ne dai na san jajirtacciya ce, kuma babu gudu babu ja da baya insha Allah Rabbi. Duk inda Allah ya sa tafiya ta kai mu to muna kuran, duk inda jagora ya bi insha Allah Rabbi muna tare da shi, alfarma Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan. In kuma ka ce abin da ya burge ni game da tafiyar jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, abubuwa da dama waɗanda na da halayyarsa ne, in na ce zan lissafa maka ma sai in daɗe ina yi. To shine kawai.
A kamar yadda kika yi magana, in zan tambaye ki ne, shin menene Ko kuma wanne abu ne yake burge ke da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Dama ita ce tambaya ta ta gaba, to amma tun da kin sako ta, ai yana da kyau ki gawa masu sauraro irin abubuwa muhimmai wanda mutane wasu ba su san su ba ko sun san su, duba da irin abubuwan da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi. Mutum ɗan adam in zai kwana ya wuni, ya kwana ya wuni, ba zai iya faɗansu ba, saboda abubuwa ne ga sunan bila adadin. To amma a ke anaki, wannan abu ne ya ja ra'ayinki?
Yan Kwankwasi.
Abin da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya bashi mulkin Najeriya 2023 insha Allah rabbi. In ya bashi, Ubangiji Allah ya tsare shi, ya kare shi daga mahassada insha Allah rabbi. Duba da yanayi lokacin da ya gwamna, idan ka duba ka gani asibitoci, alhamdulillah, masha Allah, tabarakar rahman. Idan ka duba ka ga makarantu mu na yaran mu, masha Allah, tabarakar rahman, shi ma alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Idan ka duba ka gani cewar harkar tsaro ta samu, ta wadata, babu kuntatawa a ciki, talaka yana yin yadda yake so a wannan lokuta. To alhamdulillah rabbil alamin. Ka gani, sannan uwa uba, ka duba ka gani ba a rashin ruwa, ba a rashin wuta insha Allah rabbi. To yanzu kuwa wata iriyar gwamnati ce ga ta nan, babu abin da bawa ya samu a cikin banda Shine gwamna na farko wanda ya tsaro mana da wannan gada ta sama. Shine gwamna na farko wanda ya ɗebi 'ya'yan talakawa ya je ya kai su ƙasashen waje domin su je su ƙaro ilimi. Shine gwamna wanda ya ɗauke wa 'ya'yan talakawa yunwa. Shine gwamna da ya ɗauke wa 'ya'yan talakawa kuɗin makaranta. Shine gwamnan da ya ɗauke wa jama'a talakawa magunguna na asibitoci haka da sauran dai abubuwa da dama, wanda ina ce in na zo na ina maka karatun su ba za su rasa ba. Tabbas wannan an yi haka, amma wannan haramtacciyar gwamnati ce, me take tsinanawa? Gwamnati ce kawai ta kama karya, gwamnati ce ta je kina yi, gwamnati ce kuma ta Allah ya isa, gwamnati ce ta haramtacciya, gwamnatin da ake kashe-kashe a cikinta, gwamnatin da aka bar jama'a da yunwa, gwamnatin da aka bar jama'a a cikin bala'i, cikin kuncin rayuwa. Gashi nan kana ji kana gani da ranka da lafiyanka an shiga harbe ka, a ce a kamo ka, a kame iyalinka, a kai su kungurmin daji, sunan wai da gwamnati, gwamnatin ta kasa komai. Saboda haka wannan shi yasa dole ne za mu ringa kiran wannan gwamnati har su sauka daga wannan gwamnati. Muna kiran gwamnatin su gwamnatin haramtacce.
To masha Allah, muna cikin tattaunawa da jajirtacciya kuma jagoriya a cikin wannan shiri ne, sai Allah ya kawo mana wani bakon a cikin wannan shiri namu.
Bakonmu na biyu, muna so mu ji daga gare ka, shin da wa muke tare ne a cikin wannan shiri namu na jajirtattun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? A gare ka, bismillah.
Muna ta addu'a insha
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai suna Radin S. Kabara, kuma ni dan jihar Kano ne, an haife ni a unguwar Kabara. Na yi firamare na a firamare Shahuci Special Primary School, sannan na yi secondary na Jina GSLS Warure, daga nan na yi forwarding na tafi secondary Senior, ita ma a Warure. Sannan daga nan kuma na je na yi IJMB a CAS. Bayan na yi IJMB a CAS, sannan kuma na tafi School of Hygiene, inda na samu diploma a Environmental Health Science. To wannan a taƙaice shi ne ɗan takaitaccen tarihi na. Sannan a ɓangaren siyasa kuma, ra'ayina shine PDP Kwankwasiya, kuma ni ɗan Kano Municipal ne, Tudun Ward.
Ga jam'iyya.
Masu sauraron mu, kamar yadda kuke sauraron wannan shiri na jajirtattun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ita kanta wata muke tattaunawa da ita, wasu Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia, ta ɗauki nauyin kawo muku, inda kuke ji daga bakinta irin abubuwan da suka burge ta ko kuma suke ba ta sha'awa kuma take kwaɗayi a ce an aiwatar da shi a ƙasa ga baki ɗaya.
Irin na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A kazalika a cikin shirin namu muna tare da jajirtacce ɗan amana a na gidi, wato PA ga Alhaji na Goda, wato Zaharadini S Kabara, ta inda shi ma ya ba mu irin inda aka taso da kuma rayuwa da ake a ciki. In muka jiyo kanka, Malam Zaharadini S Kabara, kai ma za mu ji irin abubuwan da suke burge ka ko kuma suke baka sha'awa irin na shugabanci da jagoranci da jajircewa irin na His Excellency Jagora Engineer Rabiu Musa Kwankwaso.
Kainuwa da shan Allah, Rabi'u Kwankwaso, gaishe ka, Allah ya kare kare ka duk duniya.
Sunana Zaharaddin S Kabara. Ɗazu a magana ta na manta ban mika saƙon ta'aziyyata ga Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso a bisa rashin ƙani ya yi ba. Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya ji kan maji daɗi, Allah ya bashi mulkin Najeriya, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ne abin da ya burge ni a irin jagoranci na Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san irin baƙin jini da mai girma Ganduje yake da shi a gurin mu 'yan Kwankwasiya, saboda abubuwa da ya mana kala-kala daban-daban. Amma abin da ya burge ni da jagoranci irin na mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da ya zo muna cikin gidan nan, sai mai girma Kwankwaso ya zo ya ce, "To yanzu gashi nan mai girma gwamna ya bugo waya ya ce zai zo yanzu gaisuwa, to ba ma son mu ga wani abu a cikin gidan nan." Ya kirawo Bala Manja, yake gaya masa cewar duk yaran da suke gidan nan ka gaya musu ga mai girma gwamna nan zai zo ya mana gaisuwa, kan mu ji kan mu gani. Kuma haka aka yi, har mai girma gwamna ya zo ya fita, ba wanda ya iya yin wani abu, kowa tsayawa ya yi kurum. To wannan kaga ya ɗaya daga cikin abin da ya burge ni akan irin jagoranci na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan akwai wani abu na biyu shi ma ya burge ni, shine lokacin da Murtala Sule Garo, mahaifin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ya rasu, Murtala Sule Garo ya zo masa gaisuwa, mutane suka fara jifansa har ta kai ta kawo an fasa gilashin motarsa. To amma bayan haka kuma sai Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya ji labari, ina jin labari sai ya fito ya ce, "To me yake faruwa?" Aka ce kaji kaji. Ya ce, "To kawai wanda ya ƙara yin wani abu, ku ƙyale shi ya je ya tafi."
Da girma fi ga Aljiji na Goda a Zaharjin Kabara, a bayanin ka yana nuna mana cewa shi His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai iko, mai ba da umarni, a ba wai a cikin gida ba, a ga mabiyansa ma wayanda wasu bai san gidajensu ba. Idan ya ce a yi, a yi, in ya ce kar a yi, kar a yi. A inda bayanin ka yake zuwa mana kenan, ma'ana yana da iko da gidansa da wajen gidansa, ko ba haka ba? A kuma baya ga haka, za mu so ka ƙara mana bayani irin wasu abubuwa da suke burge ka na shi His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a zamanin da yake a kan mulki da kuma yanzu da babu mulki. Duba da kaɗan faɗa mana wasu, za mu so mu ji ƙarin bayani haka. A kuma tunda an ka taɓo siyasa na ziyara da Dr. Abdullahi Umar Ganduje je, a wannan ziyara da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai, mutane suna ta cewa ai ziyara ce ta neman a yi sulhu, duba da an ce abin da ya koro bera daga cikin wuta to fa ya fi wutan nan zafi. Shin me kake tunani game da wannan ziyara? Shin kai ma kana ɗaya daga cikin wayanda suke tunanin a'a, ya je ne domin a sulhu, duba da an ce akwai malami babba wanda yake daga ɓangaren gwamnati da ya tashi zai yi addu'a daidai da ayar da ya karanta, aya ce wacce take magana akan sulhu? Shin za ku amince ku mabiya ɗarikar Kwankwasiya jajirtattu ai wannan sulhu koko?
Abin da ya ƙara burgen da Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, faɗa da cikawarsa. Idan dai ya faɗa abu ya ce zai yi, to yana cika wannan abu. Kaga kamar sai lokacin da Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo kan mulki, ana ziyara, ana kamfen, yake cewa idan dai muka ci gwamnatin jihar Kano, duk wanda ya sayi filin maha ya sai takardar gurasa, ya sai takardar tsire. To kaga abu na farko da ya fara burge da Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, yana cin gwamnati, washe gari ya tafi wannan guri, duk aka rushe wannan guri, aka dada guri ya zama na talakawa. Sannan abu na biyu da yake burge da shugabanci na Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, rashin barin iyalinsa shiga cikin mulkinsa. Tun da ake a Kano ban taɓa jin ko a tarihi ko a maƙiyansa Ban taɓa jin wani ya ce Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ga wani ɗansa ya shiga cikin mulkinsa ba, ko matarsa ta shiga cikin mulkinsa. Ni ban taɓa ji ba, ko a tarihi ko maƙiyansa ban taɓa jin sun faɗi irin wannan maganar ba. Kaga wannan ma ai yana ɗaya daga cikin nuna jajircewa tun daga gidan kama mulkin kana nuna za ka iya shi, ba lallai sai na mutane ba na gari. A cikin gidanka ma gashi ka nuna kai jajirtacce ne, kana kula da hali da ɗabi'a ta mutane, sannan kana riƙe su bisa amana. Saboda ba abin da yake ruguza ɗan adam a rayuwa ya ban matarsa ta shiga cikin mulkinsa. Sai akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa da'atin nisa'i halakatul rijali, halakatul rijali. Duk wanda yawa matarsa biyayya to zai halaka. To kaga abin da ɗaya daga cikin abin da ya halaka gwamnatin nan ta Abdullahi Umar Ganduje kenan, yi wa matarsa biyayya ina ɗaya daga cikin abin da ya halaka shi. Ai magana da ake yi sun biyo aya ana cewa wa sulhu hayr. In shi ba magana sulhu a gurin da ake yin magana a sulhu, gurin wanda yake aiki na Allah da aiki na manzon Allah da aiki na jama'a. Amma shi Abdullahi Umar Ganduje fa, in ka ce za ka zo ka sulhu da Ganduje, kana nufin yanzu duk yanka makabarcin nan da aka ringa yi ana gine-gine akan makabartu ana siyarwa, kana mun yarda da shi, mun yafe masa, ko kuma muna goyon bayansa. Sannan wannan zuba kaya da ya ringa yana soka kaya a aljihunsa, shi ma yana ɗiban kayan talakawa, yana karɓar cin hanci da rashawa, shi ma mun yarda da shi kenan. Sannan siyarwa da mutane tiket na takara da aka ringa karɓa abu kuɗaɗe a hannun 'yan takara, shi ma idan ka ce ka yarda a shiru, ka yarda da wannan abu kenan. Sannan wannan maganganu da aka ringa gaya mana, ana zagin mu, ana mana cin kashi tun da kan ƴan kunkuninsu har kan zuwa hawan daushe. Sannan abu na farko, mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya ce zai zo jihar Kano, mai girma Ganduje ce ba zai zo ba. Yanzu a ce duk wannan abubuwan da aka yi mana ce shi kenan ai shiru mu yafe, mun yafe wannan abubuwa, ai wannan shiru mu ba mu yarda da shi ba. Sannan abu na biyu, auren zaurawa aka zo za a yi a jihar Kano, Ganduje ya ce ba za a yi auren zaurawa nan ba. Haka mai girma Kwankwaso yana ji yana gani ya hakura. Sannan ga wata magana da Ganduje yake yi, ya ce baƙin ciki biyu ya taɓa kwana da shi a rayuwarsa. Ya ce a cikin baƙin cikin akwai baƙin cikin da ya yi na ganin mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso a gun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan abin ya kwana yana bata masa rai, saboda yana ganin uwa Muhammadu Buhari zai yarda da Kwankwaso ci gaba da tafiya da shi. Wai wannan abin ya kona masa ran. To ka gani, idan ka ce za ka yi sulhu da shi, shi ma wannan abin shi kenan ka yarda da shi kenan. Shi kenan mutum ya yi fakare, wannan abubuwan da yake ya fakare ya ɗauke su. To ai da an gama kaji shi abin da yake faruwa idan za ka sulhu da mutum, sai dai duk wannan gine-ginen da aka yi a masallacin idi, da gine-ginen da aka yi a makabartu, da gine-ginen da aka yi a kasuwanni aka siyar ba san inda aka yi kuɗaɗen ba, sai dai duk a yadda wannan abubuwan da ya gaba ɗaya zai rushe su. Sannan dalolin da aka kama shi sun kuma aljihu, su ma ya da su ya zuba a bitar malin jihar Kano. Duk guraren da ya sayar, kuɗaɗen da ya sayar, su ma ya da su jihar Kano, ya ce ga kuɗaɗen da muka sayar a guri kaza, muka sayar da guri kaza, shi ma duk gasu mun dawo da al'ummar jihar Kano kuɗaɗen su. To in ba haka ba, ba wani magana sulhu tsakaninmu da wannan mutumin. A game ma cin kashi, a game ma cin mutunci. Nan fa aka zo ya ringa cewa yan Kwankwasi as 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 as. Nan ya zo ya ɗauki hoton Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya a kansa yana tattakawa yana faɗan maganganu. To shine wannan mutumin zaka ce ka yi sulhu da shi? To babu abu mafi tasiri, mafi dana sani da za a rayuwa a ce Kwankwaso ya yi shiru da mai girma Ganduje. Wallahi ba za a taɓa dana sani a rayuwa irin wannan abun ba. Saboda akwai mutanen da gaba ɗaya siyasa ta saka sun haƙura ma da ita. In aka ce an yi shiru tsakanin Kwankwaso da Ganduje, billahi la ilaha illa, akwai mutanen da in ba su ma zaji Kwankwaso ba to sun daina siyasa har abada. To saboda siyasa ta zama aikin banza ke. Shi sulhu da Ganduje a gurinmu yana da amfani guda biyu. Amfani na farko shine idan dai kana da gwamnati, to gwamnati tana da amfani a gurin kowa, saboda gwamnati ta sha kan kowa. Sannan amfani na biyu a gurin takarar Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ta shugaban kasa, kaga yanzu idan an yi sulhu da Ganduje, kaga muna da gwamna guda ɗaya, kuma gwamna na da tasiri a wajen cin primary election na takarar shugaban kasa. To banda wannan, ni ban ga wani influence na amfani na Ganduje a cikin sulhu da Kwankwaso ba. Magana ta gaskiya kenan. Amfanin su wannan guda biyu ne, za mu karɓi gwamnati cikin sauƙi, za mu ci primary election na takarar shugaban ƙasa. Shine kaɗan kana da gwamnati, duk wasu abubuwa za su zo maka da sauƙi. Wahalar da za mu sha a kaso 100 ta dawo kaso 50. Duk da mu a gurin Allah muke nema, ko da shi ko babu shi, darajar Muhammadu Rasulullahi, Abba zai ci gwamnan Kano, kuma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso zai ci shugaban ƙasar Najeriya.
To masha Allah, kafin mu zo, ai shirin bai zo ƙarshe ba. Duk da haka muna kan gaba. Kafin ka yi addu'a mana ga ita wacce ta ɗau nauyin shiri. A ka yi magana zuba kayan aiki a cikin babbar riga. Idan muka dawo batun siyasan dai tsandin sosai sosai, akwai abubuwa da suke ta faman wakana a ƙasa baki ɗaya, duba da su wasu suna ganin kamar in suka ba wa His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dama a shugabancin jam'iyya, suna ganin kamar sun buɗe mishi ƙofa ne na samun tikitin takarar shugabancin ƙasa. Shin me za ka iya cewa akan wannan tataɓarza da take ta faman aukuwa, duk da dai an ce abu ne ana ta faman ganin ya za a biyo wa lamarin wannan kenan? Sannan kuma in aka dawo, muka dawo ita kanta maganar siyasa ta jiha, idan ka duba za ka ga cewa kowane ɓangare yana ta kawo ta'aziyya, amma kuma ana ganin kaman abu ne na ana neman goyon baya san ɓangaren shi mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
To kafin mu dora a ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi a shirinmu na jajirtattun injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tare da manyan bakinmu Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia wacce ɗauki nauyin wannan shiri, da kuma PA ga Alhaji na goda wato Zaharadini S Kabara, za mu shakata da wannan waƙa domin ba wa bakinmu dama su sha ruwa. A yi sauraro lafiya.
Adamu Abu na warke waƙe, oyoyo Kwankwaso oyoyo.
To masha Allah, barkanmu da dawowa daga hutun shaƙatawa. Malam Zaharadini S Kabara, sai ka dora daga inda ka tsaya na maganan sulhu, masu sauraro suna so su ji daga gare ka, bismillah. Da ainihin siyasar can sama kenan nake nufi, wasan federal government.
Musa Zaki.
Shugaban ƙasa ya ba mu kunya. Abin da ya ce mai girma shugaban ƙasa ya ba mu kunya, a nan muka zo fa ana kamfen. Mai girma shugaban ƙasa ya ɗaga ₦50 ya ce yanzu a Najeriya wannan ba ta ishe ka ci abinci ka sha mai ba. To amma wal ya billah, kana ganin yanzu fa shinkafa yadda ake sai da buhun 20,000 da wani abu, 20,000 da wani abu. Sannan mai girma shugaban ƙasa bai zo 10,000 da wani abu ce, 7,500 fa in China, Thailand 10,500. Amma yanzu ka duba ga yadda shinkafa ta koma. Man ƙuli-ƙuli kai shugaban ƙasa ya zo kwalba ɗaya ₦200 da wani abu ne. To amma yanzu man ƙuli-ƙuli ya kai 900 da wani abu. Sannan ku duba, in an ce lokacin da shugaban ƙasa ya zo abin da ya samu ka zaɓe shi insecurity ne. To yanzu kuna ganin abubuwan da suka ƙaru a Sokoto fa, mutum 40 da wani abu aka sa wuta aka babbake su uwa ganda a Sokoto. Sannan kana ganin yanzu abin nan, abubuwan da suke faruwa yanzu, abin nan da ya faru a Jos, mutane ne aka je har gidansu, aka je har gida aka kashe su, aka sa yan bindiga daɗi suka kashe su gaba ɗaya, sannan matansu kuma suka ringa musu fyaɗe. To yanzu irin wannan mulkin a ce a ƙasar naka za a ci gaba da yin sa? Kaga ai wannan mulki na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai haifar da ɗa mai ido ba. Ta fannin tattalin arziki, sanda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi Najeriya, abin da ake bin Najeriya bashi tiriliyan 13 ake bin Najeriya bashi. Amma yanzu ta kai ta kawo kuɗin da ake bin Najeriya bashi ya kai tiriliyan 33, kuma yanzu ma ana cewa za a ƙara ci wani bashi. Sannan a magana ta baya, shugaban ƙasa a ranar da aka ce aka babbace wa'annan mutane, a ranar fa ya tafi Turkiya yake yanka cak. Ran da aka zo garin Kaduna aka kashe mutane, aka jikkata wasu, a ranar fa shugaban ƙasa shi ya tattara vice president da ɗansa aka tafi naɗin sarauta fa a Daura. To wannan irin masakwarkwaciyar gwamnati, ni wallahi tallahi ba na tunanin akwai wanda zai su wannan gwamnatin ya yabe ta tsakanin da girman Allah, saboda ba ta yin abu na Allah. Mu yanzu addu'a da muke, Allah ya kifar da wannan gwamnati, Allah ya kawo mana gwamnati da tafi wannan. Kuma amma mu ma a lokacin da laifin mu sai da cewa muka ringa Buhari ne kawai alheri, kuma ba abin da Allah yake so irin kamar masa zaɓi sai ya zaɓa ma alheri. To Allah, muna tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙasa ta mu Allah ka gyara mana ita, Allah ka daidaita mana shugabanci, Allah ka ɗauki shugabancin Najeriya ka miƙa shi ga Injiniya Muhammadu Rabiu Musa. Idan dai ya ɗauki abu guri ɗaya ya nuna ya san gaskiya ce ya bi ta, to ba wanda ya sai sa shi ya juyo baya. Shine su kuma shugabannin abin da ba sun fi son ka zama kyan wallami, duk abin da suka ce ma ka yi, wannan suka ce ma ka bari ka bari. Shine sa yanzu ba sa son su ba shi dama ta karɓar shugabancin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin wannan matsalar. To amma insha Allah mu muna nan muna addu'a, mun san Allah shi yake ba da mulki.
Tutal mulku man tasha'u bi ghairi hisabin, mun san yake bada mulki, kuma muna fatan zai ba Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan muna masa fatan alheri. Su Malam Ibrahim Shekarau da wayannan yan bakwai da su kawo su mai suka zo suka yi Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai idan ka duba jiya a magana Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, yayi magana cewa ita ta'aziyya da ake zuwa ka a ɗauke ta a matsayin siyasa. Duk wanda ya zo ya yi masa ta'aziyya, to ba ya zo ne don siyasa ba, ya zo ne don ya taya shi jaje na alhini na rashi da aka samu. Dan haka ni wannan abun zuwan su dan zago da zuwan su Sha'aban Ibrahim Sharada ban ɗauke shi a makani na siyasa ba, magana ta gaskiya. Na ɗauke shi a makani na girmama juna da ƙaunar juna. Ta matsalar da take faruwa, su wayannan da kake gani su Malam Ibrahim Shekarau a ɗaya yan bakwai ga baki ɗayansu, su yanzu sun ja tunga, su ma makomarsu suke nema. Shi ma mai girma gwamna yana neman makomarsa. Mu kuma dama alhamdulillah mun gode Allah, mu yan Kwankwasiya ƙuri'an mu a dunkule take a guri ɗaya. Kawai dai muna son supporting ne, saboda shi mulki na jihar Kano gaba ɗaya, Kano tukunya biyu ce da ita. Tukunya gidan Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ta gidan Shekarau, to sai kuma gwamnati, inda kaga ba inda zaka dole sai kasa gwamnati a ciki saboda mulki. Kaga mu ai a zaɓen da aka yi, wannan zaɓen da ya wuce, gaba ɗayan su suka haɗu a guri ɗaya gaba ɗaya, ƙalawa na ƙala wance, haka suka haɗu gaba ɗaya, kuma haka muka kada su. To kaga mu yanzu a iya ƙuri'an mu ta Kwankwasiya, ko wani bai goya mana baya ba, darajar Muhammadu Rasulullahi ya mutu zaɓen mu. To amma shi goyon baya da kake gani yana da amfani, sai idan zaka sha wahala kaso 10, in ka ƙara samun goyon baya, to sai Allah ya sauƙaƙa ma sai ka da 5. Shine kawai amfanin mu haɗe da wasu a cikin wayannan. Su ɗan bakwai mu da kaga yanzu jami'ar APC da ta zalunci al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, ba rashin adalci da zamu yi wa kanmu yanzu a ce mu koma cikin jami'ar APC. Ta ce babban matsalar da za mu samu a rayuwarmu, a ce yanzu ga Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC, to ne ita ce matsala ta farko da za mu fara samu. Mu zaman mu a jam'iyyar PDP shine za mu tsira da mutuncinmu. Kuma Allah ya da muna fatan haka, darajar manzon Allah, duk abin da za mu yi shi a cikin jam'iyyar PDP ne. Su wayannan mutane yan bakwai su so suke wai a zo a haɗu gaba ɗaya a da jam'iyyar APC. To kaga mu yanzu me za mu zo me muka amanta a cikin jam'iyyar APC? Jam'iyyar da ba ta da cika alƙawari za mu da cikin ta? Ba zai yiwu ba. Duk wani abu da za mu samu yanzu insha Allah a cikin jam'iyyar PDP muke tunanin za a same shi, duk wani canji da wani ci gaba insha Allah.
A to masha Allah, Malam Zaharaddini a Eskabara PA ga Alhaji na Goda. A wannan bayani na ƙwarai da gaske haka ne, amma har yanzu wai ɗan ƙarin bayani za ka yi mana game da ta taɓarza na shugabancin jam'iyya da ake ta taɓarza wanda aka ce za a Kaduna ba a yi ba har yanzu. A jama'an gari suna ta cewa a'a, wai ai saboda shi His Excellency da Rabi'u Musa Kwankwaso akwai wasu mutanensa da ya kawo su tsaya a wannan kujera. A wannan yake da yake kasan ita siyasa ba za ka raba ta da yan kunji kunji ba, sai jama'an gari suke ganin a sabida idan har aka bari ya dasa wayannan mutanen nasa, suna gani kamar ai ya kama ya ma samu tikitin shugabancin kasa ne. A me za ka iya cewa akan wannan kamun zo mu dan zo karkara shirin tukuna?
Kasan lokacin da mai girma Kwankwaso ya ɗaya da jammu, an tafi Kaduna an ce za a ja zaɓe. To su wannan gaskiya Kwankwaso a lokacin su Tambuwal sun mai mummunar fahimta, ba sa so wannan kujerar ta zo hannunsa. To abin da ya faru yanzu a karo na biyu aka ɗaga wannan zaɓe, shi wannan Iyorchia Ayu ɗin nan, shugaban jam'iyya, ya ce ya fi so, shi yake so ya yi wannan zaɓen a matsayinsa na ciyaman na fati. Kuma yanzu wannan kujera ma riga an ba jihar Kano ita, saboda da aka tashi aka zo mitin, ga mai girma ya ci Turaki, ga shi tsohon gwamnan Kaduna Ahmad Muhammad Makarfi, ga Namadi Sambo, ga Bafarawa, ga Kwankwaso, ga Sule Lamido, ga Aminu Wali, ga Bello Hayatu. Sai Namadi Sambo ya zo, sai ya kira Aminu Wali, sai ya kira Kwankwaso. Ya fara kira Kwankwaso, sai ya gaya masa, to kaji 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 kujerar nan, tunda ex officio ne guda biyu, sai woman leader, sai bai sai deputy chairman na Northwest. Sai ce da Allah muna so, dan Allah, ba dan mu ba dan mu ba dan halin mu, dan Allah dan Annabi, ka ɗauki kujera guda ɗaya ka ba wayannan mutanen, saboda muna son rigimar jihar Kano mu kashe ta. Sai Kwankwaso ya ce to shikenan, tunda kun ce dan Allah, mun ba na ba su ex officio na zone, wanda wannan kujera Sai suka ce a ba su yadda a ba da na zone ba, dan Allah dan Annabi, ba dan mu ba, ka ɗauki national ex officio ka ba su wayannan mutane. To sai mai girma Kwankwaso ce, tun da kun ce Allah da Annabi, ba yanda zan yi, bari in ba su. To suna fitowa daga cikin mitin sai suka fito, sai suka kira su Aminu Wali, suna kiran, sai suka ce to yanzu mun lallaba Kwankwaso a cikin wannan kujeru nasu, ya ɗauki kujera guda ɗaya zai ba ku ex officio, zai ba ku na national ex officio, wacce ita ce wannan kujera da aka ba dan hajja. To shine yanzu aka ce za a ba su wannan kujera. To sai Aminu Wali ya ce su ba shaida ba sai an shiga zaɓe. Sai na Marisan bai ce ai wannan magana da muke gaya muku ba wai shawarar ku muke nema ba, mun riga mun yanke hukunci ne, kawai tabbatarwa za a yi. Sai da abin da samu ga yanke hukunci duk nan cikin mu da kuke gani a yanzu a ce mun fita daga jam'iyyar PDP, to wallahi sai dai kawai a faɗa a jaridu da mujallu da social media. Ya ce amma shi mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso idan ya fita daga jam'iyyar PDP, to gobe Najeriya kan wanda yake daji ma bai san siyasa ba sai ya san Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar.
Tafila sarkin aiki, haddarin ƙasa maganin mai kabudo, kunama mai motsin gayya ko ya rena motsin kai kwana salati, Dan Musa mai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya taku, katangar gishiri kowa jingina da kai ya.
Haka shi duk inda ya je, ko inda ya PDP ya koma APC, wallahi sai sun lallaba shi.
To, masha Allah, ka ji bayani daga bakin masu ita masana abin. To, kafin dai mu karkare shirin a karo na biyu ma, akwai wata tata, akwai wata maganganu da suke ta zagaye gari. Mai girman shugaban jam'iyya na jiha ya yi batu cewa ai yanzu babu ɗan takara ko ɗaya, duba da dai ba a zo gaban ba, lokaci bai ba da za a ce ga wani ɗan takara, amma sanin kowa ne dai, kowa ya san waye ɗan takara tun 2019 har kawar yanzu, kuma dai shi ne ɗan takara. Kai a taka fahimtar ne wannan magana take fahimta a wannan kenan. Baya ga haka kuma, a tambaya ta gaba za mu so mu ji a kalar abinci, wanda irin abinci ne kake sha'awar kaga kaci, wannan kenan. Sai kuma abin sha kamar lemu haka, wani irin lemu ne kake da sha'awar sha? Sannan wannan abu ne yake faranta maka rai a rayuwarka in ka ji shi ko ka saurara ko ka ji ana yi yake faranta maka rai? Sannan a mawaƙanmu na gargajiya, wanda mawaƙi ne yake burge ka? Da kuma irin mawaƙanmu na zamani na siyasa, wanda mawaƙi ne yake burge ka? A ƙarshe kuma, wanda irin fata za ka yi wannan shiri, da ita kuma wacce ta ɗau nauyin wannan shiri, wanda irin fata da addu'a za ka yi mata a kan irin gwagwarmayar da ta ɗauka na ɗaukar nauyin wannan shiri? A Malam Zahazu ne suka bara.
Chairman na jam'iyyar PDP na jihar Kano, ai magana ce da yi ta akan gaba, kuma gaskiya ce wannan magana da yi, saboda in ya ce akwai ɗan takara na PDP a 2023, to kaga akwai wasu mutane da suke son shigo jam'iyyar, kaga ai ba za su shigo ba tunda sun ce a to wannan jam'iyyar ta ce ai sai riga sun tsaye da ɗan takarar su da kuɗa ne suka da kuma jam'iyya ba masoyi na dindindin, ba maki na dindindin, kullum su ake wasu masu so su shigo. Amma idan aka ce wane ne ɗan takarar gwamna na 2019, ko ba ki Allah ko kaso Allah, dole ka ce Abba Gida Gida da Kwamar Aminu Abdulsalam. To wannan abu haka yake. Haka a yanzu a jihar Kano da ba mu da gwamnati, idan aka ce an gayyaci dan takarar gwamna a jihar Kano, za a yi taron gwamnoni na Najeriya na PDP. To wanda yake gwamna yanzu da kuji da jiniya ake mai jiniya, da su da ba su da ba a yi musu jiniya, haka za su haɗu gaba ɗaya su je gurin, saboda cewa aka ana neman 'yan takara na 19. To kaga a matsayin gwamnoni suke a Kano, shi Abba a matsayin gwamna, shi kuma dubuti a matsayin dubutin gwamna na jihar Kano, tunda kaga sun yi takara a 19, kuma har yanzu ba a canza wasu 'yan takara ba, tunda 2023 ba ta zo ba. To sai kuma abinci wanda na fi so ni, ina son samu na ne gaskiya, ni na fi son shayi da biredi. Abin sha kuma a lemo, ina son Coca Cola. To sannan sai ta wannan da ta ɗauki wannan nauyin shiri, ina so inda allura ta fita Allah ya mayar da garma. Ai gudunmuwan ma da take bawa ba idan ta wannan shirin ba, ba a inda ba ta ba da gudunmuwa a harkar Kwankwasiya. Wajiya Umma, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya raba ta da mahaifiyarta lafiya dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ne mata fatan alheri ko a ina, ko a Najeriya, tun da kan ƙasa Najeriya Har zuwa kan ƙasar Saudiya, ina mata fatan alheri. Allah ya saka da alheri. Duk a mawaƙan Kwankwasiya ba inda yake burge ni irin Tijjani Gandu, saboda shi ne ke waƙa wacce za ta motsa ni. To a kuma mawaƙa wanda suke na gari, gaskiya a yanzu ba wanda nake son jin daɗin waƙarsa kamar Garzali Miko, shine tauraro na mawaƙan Hausa. Ke a cikin mawaƙan Hausa da Shata da Ɗan Kwairo duk ina jin waƙoƙin su, kuma wallahi suna burge ni. Da su biyu na suna burge ni sosai ma kuwa.
To masha Allah, bari mu duba rumbun ajiyar mu ko akwai wannan waƙoƙi domin mu sanya maka domin faranta maka rai a cikin wannan shiri namu na
Jajirtattun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Tare da masu sauraron mu.
Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora. Ga mai yi wa matasa nan allura. Kwankwasa mai yasin sannan da tabara.
Ni ba zan ci amana ba, wanda ya ci amana, amanar Allah zai ci shi na
Ni ba zan ci amana ba, wanda ya ci amana, amanar Allah ta ci shi.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Lafiran Muhannan a duniya mun tsaya ga Annabi Muhammadu.
Idan ana biɗar canji na gari, a bawa Madugu dama ya gwada.
AS Kabara PA ga Alhaji na Goda, mun gode ƙwarai da gaske bisa dama da ka bamu na ba da gudunmawa a wannan shiri.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma duk wata gudunmawa da ake neman, Allah da shirye nake dan ba da ita. Ko da jiki ko da aljihu, insha Allah ina muku fatan alheri. Allah ya sa wannan abu da muka fara, Allah ya sa mun fara sa.
Wa Madugu dama ya
Masha Allah, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu da muka sa wa suna
Jajirtattun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Wanda kamfanin Abban Nawal Ventures ƙarƙashin kulawar da umarni da ɗaukar nauyin Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia. A muna wa bakinmu fata alkhairi, a Allah ya kai lada mizani, Allah ya biya bukatu. Wacce ta ɗau nauyin wannan shiri, muna mata fatan alkhairi, Allah ya ji kan magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya raya zuri'a. A ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai ba da gudunmawarsa a wannan shiri ko zuwa ya faɗi ra'ayinsa a wannan shiri. Duk inda kake, wannan shiri zai zo takanas ta Kano ya same ka domin ba da gudunmawarka irin abubuwa da Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso yi. A karamanta za a iya tuntuɓar ma lambar wayar mu ta WhatsApp ko kiran waya ko text a 070 3601
6827, ma'ana 07036016827. Mun gode.
Kaka bawa Madugu dama a ƙasa.
A baiwa Madugu dama ya gwada.
Muna Tawassali da sunayenka Allah, ka bawa ɗan Musa mu gwada.